إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ƴan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan majalisi mai albarka a yau Lahadi 27 ga watan Rabiul Akhir, hijira na da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Mun taru a wannan markazi na Wayil Islami tsallaken gonar ganye domin ci gaba da program ɗinmu na lafiyar 'ya mace jari kashi na 10. Idan ba mu manta ba, wancan mun yi jawabai game da abubuwan da ya kamata mace ta kula da su kafin ɗaukan ciki. Kafin nan mukan ba da namban WhatsApp na turo tambayoyi. Insha Allah zan bayar da shi tun yanzu. Muna da namban WhatsApp wanda ake turo tambayoyi kamar haka: 08143646953, 08143646953. Wannan shine namban da muke ba da shi ko da yaushe domin masu kallonmu su turo tambayoyin da suke da shi game da darussan da muke gabatarwa. Insha Allahu akwai tambaya da za mu fara amsawa kafin mu shiga cikin darasinmu kamar yadda muka saba. Mai tambaya ta ce, "Assalamu alaikum." Kafin nan, afwan, ban yi wa likiciyar mu barka da zuwa ba. Ni mai gabatarwa Hannatu Aminu Yaro, tare da ni ƙwararriyar likitan mu Dr. Fatima Mahmud. Likita, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya zafi?
Alhamdulillah.
Ruwa ya ɗan tafi, yanzu zafi muke fama da shi. To Allah Ubangiji ya sa mu kaucewan shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya sada mu da alkhairan da ke ciki.
Amin amin.
Mai tambaya ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Likita, don Allah me ke sa mace mai juna biyu yawan jin gajiya da kasala, duk sai na kasa yin aikin da ya kamata na yi, ko da sharan ɗaki ne, kuma cikinta bai wuce wata 4 ba? Allah ya ƙara wa rayuwa albarka."
Ina kamar ta ɗan leƙa ta ga me ya kamata mu yi bayani yau.
Ai ko shine na ce ta tambayan is timely.
Very. To, gaskiya dama yana da kyau da za mu yi tsokaci a kai yau insha Allah. Amma a gurguje, ciki dama yakan zo da kasala, ko ba haka ba? Jikin gaba ɗaya ka ji kamar ba naka ba ne ba. Duk da kuma ba sister ne fa, ko wanda na ji labarin cewa wai ita yadda ake son tana da juna biyu. Da kin ganta yanzu in ta fara zuwa gidajen ƙawaye, sai ta shiga ta leƙa ta leƙa, in ta ga wanki.
To.
"Ah, wanki kika tara, to kawo in taya ki." Sai ta fara taya ki wanki.
Masha Allah. Kai.
"Kin yi mopping kuwa ko in taya ki mopping?" Dirje nan, wanke nan, ɗauraye nan, warware ita nata alamun samun ta samu ciki kenan.
Nata alamun kenan.
Ce iko Allah, Allah ɗaya gari ba.
Masha Allah, ai kuwa.
Amma dai mata da yawa za su faɗa miki cewa suna fama da yawan kasalan jiki idan sun samu juna biyu. Amma ba wai kuma kullum ka alakanta shi da wannan ba. Saboda ai duk wanda take yin awon ciki, wato antenatal yanda ya kamata, mun san cewa a cikin gwajin farko da ya kamata a yi ma mace mai juna biyu shine a duba level ɗin jikin jininta, ko ba haka ba? A ga cewa tana da ƙarancin jini ko ba ta da ƙarancin jini, wato wanda ake cewa PCV ko hemoglobin level. Shi ma dalili kuwa shine mun san shi ma juna biyu yana iya sa jini ya ƙasa, saboda jinjiri yana da buƙatar jini, ke ma kina da buƙatar jini, kin gane, abubuwa da yawa da suke caccanzawa a lokacin juna biyu suna da buƙatar jini. Saboda haka ya kamata a duba. Kuma ai duk dalilan da yasa shi ma za a ce tun mace ta samu juna biyu ta fara shan mene, iron, ko ba haka ba, wanda ke ce ma ferrous sulfate ko wanda ake ce ma ja. Kuma idan zaki sha shi ja, a ce ki hada tare da yellow, wato folic acid kenan, ko zaki sha folic acid sau ɗaya a rana, zaki sha shi jan ko sau ɗaya ko sau biyu a rana, wasu ma har zuwa sau uku. Ya danganta da yadda aka ga jinin nata, ko ba haka ba? Yawwa, idan za a sha, a ce a hada tare da vitamin C, saboda ya ƙara yadda jikin zai rinka tatsan ko shi wannan sinadarin na iron ɗin kenan daga cikin maganin ya shiga cikin jini. Saboda haka kar kawai ke ga kullum kina fama da kasala, duk da mun san cewa gaskiya akwai da idan ta ɗauki ciki har sai ta sauke sannan za ta ga jikinta ya dawo mata yadda ta san shi normal. To amma ya zama na cewa duk inda kike awo ana dubawa, saboda kar ya zo anemia ce Saboda anemia tana illa ba na wasa ba, tana miki illa, tana ma baby illa. Yaro ya zo ƙwaƙwalwa ba ta yi yadda ya kamata ba, saboda ita wannan anemia tana ma kwakwalwan yaro illa, ko ba haka ba? Ko kuma a zo bayan haihuwa a ce jini ya tsinke, saboda abin yana da ruɗani. Amma rashin jini wai sai ya kawo kuma zuban jini. Dama abin ɗin cikin cokali, yanzu kuma an zo haihuwa an zo an zubar da shi gaba ɗaya, kin ga babban matsala ce, kin gane? Ko kuma an haihu lafiya, daga nan sai a zo a fara samun infection, kiga a zo ana ƙoƙarin kace ai ta shiga damuwa da tashin hankali, puerperal sepsis kenan ko, da mata kan iya fama da shi bayan haihuwa. To duk waɗannan abin da muka sani shine rashin jini na iya ƙara yiwuwar samun waɗannan abubuwa. Saboda haka jini ki ya kamata ya zama daidai. Daga nan sai mu ce to ƙila wannan kasala da kike ji saboda yanda yanayin cikin ki ya zo kenan. Wasu kuma kalilan daga cikin mata kila ciwon zuciya ce ba, saboda ai akwai mutane da yawa da zai zama na cewa suna da ciwon zuciya amma bai taɓa nuna kanshi ba sai da ɗauki cikinta na farko. Wato ya nuna cewa ciwon zuciyan ba mai tsanani ba ne ba, amma da ƙarin nauyin da kuma wahalhalun ciki da buƙatun ciki ya shiga, sai yanzu sai ya bayyana da kanshi, ko ba haka ba? Yau wato wa'annan zaki ga za a haɗa su likitocin zuciya ne a ga ya za a yi a ɗan sha wannan, a sha wannan, a kiyaye wannan, a kiyaye wannan. In Allah ya taimaka, mafi yawanci zaki ga suna iya ɗaukan cikin su. Amma muhim ɗin shine ya zamana idan akwai dalilin da ke sa yawan kasalan, a gano shi saboda a magance shi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To kin ji dai, sai ki ƙoƙari idan dai kin ga ya wuce normal da ɗan mata suke yi, ki kuma tabbatar tunda yanzu wata 4, ki je ki fara awo a wurin da ya kamata, inda ake bincike bincike. Idan aka tabbatar da komai lafiya, to sai ki ƙara samun natsuwa insha Allah. To insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin program ɗinmu. Kaman a wancan darasin da muka yi na abubuwan da ya kamata mace ta kula da su kafin ta samu ciki, likita ta mana ƙwararrun bayanai, masha Allah. Amma kamar tana da ɗan sauran abin da take so ta faɗi, lokaci ya mana halin shi. To zan ba likita dama ta ɗan ƙara ke mana wa'innan bayanan kafin mu shiga asalin darasin mu na yau insha Allah.
Kin san sister, kamar yadda muka yi bayani, wannan lokacin da kafin a samu shigan ciki yana da mugun mugun muhimmanci. Kuma ni a tunanina, tun ba a mu sashen duniya da muke ciki ba, ga rashi, ga babu, ga kaza, ga kaza, ko da a ce za mu kula da wannan lokacin, ko zai fi mana sauƙi a yi managing cikin. Kin gane? Da ikon Allah sai ga a cikin zai zo da matsaloli ba wanda za a iya shawo kansa ba, wanda za su fi ƙarfin wani jama'a. To yasa nake ganin mata su ƙalubalanta da wannan lokacin, a kula da jiki yadda ya kamata, zai yi tasiri sosai. To abubuwan da na manta na ɗan yi mana tsokaci a kai shine matan da suke da ƙiba. Yawwa. Ƙiba kuma zai iya zama halitta. Ƙiba zai iya zama wata ciwon siga ne. Duk da halitta yana iya shi ma da ƙiban yana iya ya kawo ciwon siga, ko ba haka ba? Yawwa. Kin ga yanzu masu ciwon siga wanda kawai suke da ƙiba ba tare da ciwon siga ba, akwai wanda kuma suke da matsalar da muke cewa polycystic ovarian syndrome. Duk da dukan suna da alaƙanta da juna. Amma da yasa na faɗe su shine saboda a cikin waɗannan masu waɗannan abubuwan, da yawan su suna da ƙiba. To ƙiba ita kaɗai tana da tasiri ga samun juna biyu. Tun daga yiwuwan samun ciki. Bincike ya nuna cewa wadda take da ƙiba, kuma kin san ƙiba grade grade ne ko? Akwai wanda za a ce musu overweight, wato ga su nan baina baina ne, kin gane? Idan ba a kula ba za a shiga shi ƙiban na wanda muka sani na ainihi, ko ba haka ba? Daga nan sai akwai grade 1 ƙiban, akwai grade 2, akwai grade 3. Saboda a san illarsa ana kiranta mild da moderate, kin gane? Yawwa. Sai kuma morbid. Morbid fa, morbid a turance ba ciwo kenan ba, kin gane? So wanda aka ce tana da morbid obesity, wato ana cewa ƙibanta ya kai wanda za a iya kiran shi ciwo ne shi kanshi. To tun ba irin wayannan ba, duk da hatta wanda suke overweight ɗin su ma akwai illoli da suke iya fama da shi, amma abin ya fi tsanani idan ƙibar ta fi haka, ta yana ƙaruwa, kin gane? To a ce mace a bata shawarar ta rage ƙibanta yana tasiri sosai, yana kuma rage yiwuwar samun matsaloli da yawa da suke da alaƙa da juna biyu. Na ce miki tun daga yiwuwar ɗaukan ciki, ko da mace bata da wata matsala, ƙiba kaɗai yana iya rage yiwuwar mace ta samu juna biyu. Kuma dalilai mabambanta sun nuna wa'annan abu. To bayan ta samu cikin, ɓari da muka sani wanda aka yi a wata ukun farko, yiwuwar mai ƙiba ta yi ɓari ya fi akan wadda ba ta da ƙiba. Duk da kai in ce ƙiba kaɗai, saboda akwai wanda su kuma ai zaki ce eh ga su nan ne kamar one, ko ba haka ba?
Wanda ke an ce no body shaming. To akwai wanda sai su kuma ɗayan gefen suke, su rama ce ta yi musu yawa. Ai abin da muke amfani da shi ne abin da ke cewa BMI, body mass index, ko wanda nasu ya ƙasa da 18, ko ba haka ba? Su ne za mu ce su kuma nasu ya yi ƙasa da yawa. Wanda kuma nasu ya kai daga 25, su ma za mu ce nasu ya yawa, ko ba haka ba? Yawwa. To waɗannan extremes ɗin duka suna da tasiri ga samun ciki. Ita wanda nata ya ƙasa da yawa, wani lokaci al'ada ma ɗaukewa yake gaba ɗaya saboda tsabagen rama. To kuma mun dai san ai babu al'ada ai ba ciki kenan, saboda alamun cewa ba ta saki kwai kenan duk wata, ko ba haka ba? To ita ma mai juna biyu za ki ga mai ƙiba da yawa, al'ada ya kan rinka musu wasa.
Wasa.
Alamun cewa ba duk wata suke sakin kwai ba kenan. To kin ga samun ciki su ma a wannan ai zai ɗan yi wahala. To kuma in su samu juna biyun, dukkaninsu suna iya samun ɓari. Idan ba su samu ɓari ba, tun ba ga wanda ita take da ƙiba ba, za ta iya ta samu preeclampsia, ƙanin tsinkau tsinkau, ta samu diabetes, shi ma ɗin ya zo ƙila yana da girma, shi ma ya a zama yana yiwuwan samun ya samu ciwon suga ɗin su ma ya ƙaru da makamancin haka. To shi yasa a cikin abubuwan da muke shawartawa shine ya zama na mutum ya yi ƙoƙarin rage ƙibarsa kafin ya samu juna biyu, saboda a samu ciki mai nagarta. Kuma mun san akwai hanyoyi mabambanta da ake iya rage ƙiba. Ya alaƙanta da gyara cimaka ko da gyara yadda kake yin exercise, kin gane, da makamancin haka. Hatta bacci, yadda kake yin baccin ka shi ma yana da tasiri ga yadda mutum yake samun ƙiba. To abu na biyu kuma da nake so in yi tsokaci akai a gurguje shine magungunan mu na gargajiya. Mun sani cewa yanzu mutane sun yi amanna da magungunan gargajiya. To kuma da yawa ana sha ba a ganin wata matsala, ko ba haka ba? Lallai ma sai wasu ma sai su ce miki alhamdulillah, ni yayi min maganin kaza, yayi min maganin kaza. To ba zan katsalandan akan abin da ba fanni na ba, amma abin da na sani shine akwai magunguna na gargajiya da yawa da suke iya tasiri ga mai ƙoƙarin samun juna biyu ko kuma take da juna biyu sabon shiga. Yanzu ƙaramin misali, akwai abin da ake ce ma ko ƙwallon, ya sunan shi, zogale. Ina tsammanin ko ana using ɗin, ana amfani da shi a matsayin kayan mata ne, ko suna amfani da shi ne saboda tazaran iyali. Ni dai sai na koma na ƙara bincike, na zanta da iyayenmu tukunna da abokanan arziki, sannan zan ƙara fahimtar dalilin. Amma ina tsammanin kamar shi ne za a ce musu akwai wani magani shi kuma da sai idan kika je sai a ce miki to family planning ɗin na shekara nawa kike so? Ni akwai wanda ta ce Ba na 100, saboda ita tana ganin ya ishe ta, ba ta so ta kuma.
Ma na taɓa ji.
Kin ga da aka bata, ina ganin ta aka wurin guda 10. Ai watanni ba da jimawa ba ta ɗauki wani ciki.
To fa.
To saboda ni dai ban san me ke ciki ba. Wasu za su rantse miki su ce miki su fa yana musu, ko ba haka ba? Wata za ta ce miki duk bayan haihuwa abin take amfani da shi kuma gashi na alhamdulillah. Wata kuwa ta afa 10 ta kuma ɗaukan cikin. To ni duk ba wannan ba ne damuwa. Kila baki da wani dalili kwakwara da zai sa dole mace sai kin yi family planning. To amma yanzu kin sha wannan maganin, kila lokacin yiwuwan samun juna biyu, ko kila ba kina da jinjirin ciki da baki san da shi ba, yana iya ma jinjiri illa. Saboda ba mu san me ke cikin shi ba. To haka dan Allah mu kiyaye abubuwan da muke a'afawa, a'a tsimi ne, a'a me za a jiƙa, me za a ƙunsa, me za a yi menene, a dinga cin su.
Hankali.
Yawwa, da wanda ake cuccusawa a can gaba. To ki sani cewa idan kina ƙoƙarin samun juna biyu, ya kamata ki kiyaye wa'annan abubuwa. Saboda ban san ko suna miki illa ko ba su miki illa ba, amma akwai babban yiwuwar cewa za su iya ma jinjirinki illa. Ke kin riga kin yi ƙwari, ba lallai ba ne ba jikinki kakara ka ya saba da yau da gobe. Amma su jinjiri a wata 3 farko ɗin nan, lokacin da ake cewa period of organogenesis kenan. Shi yasa muka ce kuma is a period of teratogenicity. Daga sati 2 samun ciki zuwa sati 8, a lokacin ne duk wani sashi na jikin ɗan adam ake fara saka foundation ɗin shi. A lokacin akwai ɗan ƙaramin kai wanda zai ta girma ya ta girma ya zama kai yadda muka san kan jinjiri. Akwai ɗan ɗungunin ido, akwai hanci, akwai zuciya, akwai kowane sashi na jiki, amma dukansu ɗan ƙanana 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 ne. To a lokacin ne idan da za ki sha wani magani ko wani abu da zai iya ma jinjiri illa, to idan har Zai yi damage tun daga lokacin.
damage tun daga nan.
Shine sai a ce an haifi yaro da ƙaton kai, ko kuma da ido ɗaya, ko kuma zuciya na da matsala da rami a zuciya da makamancin haka. Wata ƙila maimakon ma ya damejin kaɗai, sai kawai ya sa ta yi ɓarin cikin gabaki ɗaya. Kin gane? Saboda haka dan Allah mu kula da wayannan. Abu na ƙarshe kuma da zan tsokaci a kai shine akwai kashi biyu na mata wanda idan suka zo neman shawara, kin san na ce akwai wanda ba mata da matsala kwata kwata, kawai ta zo a bata shawara ne.
A'a, in kin samu juna biyu ya kamata ki rinka kulawa da kaza, ki rinka yin cima kaza, ki rinka kaza, ki rinka kaza, makamancin haka. Okay, ki fara shan folic acid. Kin ga wannan ai ba ta da damuwa. Akwai da kuma da ta zo din aka bincika, sai a ce kai, kamar sugan ki bai yi daidai yadda ya kamata ba, ko kuma hawan jinin ki har yanzu bai sauka ba, ko kuma makamancin haka. Kin ga wannan sai mu ce to ki dan ƙara yin family planning ko da na dan wata 3 zuwa wata 6 ne. Sai ki a lokacin zamu ci gaba da duba ki, idan muka ga komai ya daidaita daga sai mu ce to yanzu da ikon Allah zaki iya ki daina shan family planning ɗin, idan Allah ya kawo rabo, Allah ya sa a rabu lafiya. Amma akwai wadda idan ta zo irin wannan clinic ɗin, binciken da za a yi mata sai a ga cewa gaskiya in ta ce dole sai ta ɗauki juna biyu, to gaskiya akwai ganganci, hatsarin da za ta shiga, za ta iya ta rasa ranta. Kin ga tun ba masu matsalar irin ciwon zuciya ɗin nan ba, akwai wanda ciwon zuciya su yayi kamarin da idan ta zo asibiti ko shawarar da za a bata shine kar ta sake ɗaukan ciki, saboda ya riga ya ciwon zuciyan ya ci ƙarfin zuciya, zuciya ta riga ta yi weak, kin gane? Ba ta da gwaɓin da za ta iya ɗaukan juna biyu. Irin wannan shawara ake ba su, su rinƙa yin family planning na da'ima. Da so samu irin wannan maza mu je mu kulla bakin mahaifan ne, saboda kan ma a zo a samu wani ganganci ko makamancin haka. Duk da mun san Allah ke badawa, Allah ke hanawa. Haka nan su ma masu ciwon sikila, kin san saboda na yadda na ce miki illa hatsarin da suke shiga idan suka yi haihuwa ɗaya, haihuwa biyu, muna ba su shawarar kar su sake ɗaukan juna biyu. Kuma waɗannan shawara ne mai nagarta, saboda wala taqtulu anfusakum, ko ba haka ba, ba za ki je ki sa kanki a hatsarin da aka san cewa yiwuwar ka rasa rai yana da yawa ba. Saboda haka dan Allah idan kin je an baki shawara, a rinƙa hankalta da shawarar. Ka ce in wa'innan likitocin da shishigi da katsalan nan ba Allah ke badawa. To amma Allah ai shi ya ce kai maka kula da kanka, ka killace raƙuminka, sannan sai ka tawakkali ga Ubangiji, ko ba haka?
Ka tambayi kuma masana.
Kuma ka tambayi.
Tunda dai masana ga abin da suka ce cikin ilimin su, to ai sai a kiyaye.
Saboda wata, saboda irin wannan matsalan, wallahi ko da ta ɗauki juna biyu, in ta zo ko sai an zubar da ciki. Saboda idan ba hankali haihuwan guzuma za a yi. Haihuwan guzuma za a yi. Ɗan wata 2, wata 3 da suka wuce mun samu irin haka. Wallahi sista mai ban tausayi. Haihuwanta na huɗu ne, na huɗu, tana da yaya uku, tana da matsalar ciwon zuciya ne. Kuma duk juna biyun ta ɗauka sai zuciya yana ƙara rauni. Duk juna biyun ta ɗauka sai yana ƙara rauni. Idan suka haihu, ai mukan tura su wurin likitocin zuciya, cardiologist kenan. Bayan haihuwa na uku da ta je wurin su, suka ce mata gaskiya ta je a bata family planning inda ba za ta sake ɗaukan juna. Allah ya yi ikon shi, ta ɗauki juna. Tun daga ranar farko muka kwanta da ita a asibiti. Lokacin ciki yana farko farko kenan. Muka duba, muka duba, muka dinga bata magunguna. Saboda wasu sake ga an ba su magunguna sai ko kuma alhamdulillah jikin ya ɗan sa ba sauƙi. Muka ce gaskiya mun bata shawara a zubar da cikin nan. A zubar da cikin nan. Saboda ko a fatuwa ai abin da za a ce miki kenan. Za a ce a kawo likitocin da kuka yarda da imaninsu da iliminsu su ba da recommendation su, wato shawarar su a game da wannan cikin da ya alakanci halin da uwar za ta shiga. Wallahi baiwar Allah nan ta ce ita ba ta so a zubar da cikin, ko ita ne ko mai gidan ne ban sani ba. Bayan wata 2 ashe tana ta kwakwakwa, tana ta kwakwakwa, da dai aka kawo ta, wallahi ni ban ko gane ta ba. Lokacin ciki ya shiga wata 5. Ja miki, ja miki, ja miki. Ke kam dai a wata na 6 ina ganin saboda tsabagen wahalar ta shiga cikin na fita yayi. Amma lokacin zuciya ya riga ya jiga ta. Tana haihuwa mu dai a wurin muka ce ma likitocin zuciya su zo su mai da ita wurin su, saboda yanzu babu juna biyu, kuma su ne ƙwararru akan harkan, saboda ko lokacin take wurin dole su za su zo su taya mu da harkan yadda za a magance matsalar, ba magancewa ko za a yi manejin ciwon zuciyar ta. Bayan 'yan kwanaki kawai mai gidan mun haɗu yake ce mu ai ta rasu. Ta rasu. Na ɗaya ta rasu. Saboda haka dan Allah mu ƙalubalanta, ba wai muna son a riƙa zubar da ciki bane ba. Ko family planning ɗin nan, ba wai ana cewa kawai ki family planning saboda family planning bane ba. A'a, saboda a samu nagartan jiki, a samu kuma al'umma mai nagarta, shi yasa ake bada irin waɗannan shawarwari. Saboda haka dan Allah mu hankalta.
Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma shi komi kamar yadda likita ta ce dama za a bada fatawa, ko an je an tambaya dole ne. Addini wayayyen addini ne, addinin musulunci. Duk abin da ka ji an ce a tambayi masana, kuma idan sun ba da sanin su cewa ga abin da ya kamata a yi, shine musulunci yake tare da haka. Babu ganganci, ba abu ne na musulmi ba, kuma yadda irin kawai mu ce duk abin da Allah ya kaddara, gaskiya wannan ba imani ne mai inganci ba.
Abin da muka sani shine ka yi abin da za ka iya yi, sannan kuma ka roƙi Allah agaji. Allah ne ya san me ke rayuwanka, Allah ne ya san abin da yake tabbas a rayuwanka, amma dukkanin abubuwan mu muna yi ne neman dacewa wurin Allah Subhanahu wataala. To Allah ya saka da alkhairi. To bayanan dai ma sun ja lokaci, amma da insha Allahu yau asalin darasinmu muna so ne za mu yi jawabi game da alamomin samun ciki. Alamomin samun ciki. Mace ta riga ta gama 'yan shirye-shiryenta, to wasu alamomi ne kuma za su nuna cewa eh, an samu ciki? Abu na farko shine, wani alama ne na farko ya kamata mace ta ji a jikinta ta ce, "Eh, to ina tunanin da kila na samu ciki"? Ko akwai shi?
Sosai kam sister, akwai shi. Ko a yanda muka sani ne. Tunda mafi yawanci zaki ga wanda sukan samu cikin nan da nan su da wanda dama al'ada baya musu wasa, ko ba haka ba? Abu da farko mace za ta ce miki shine al'ada, ko ya ta yi tsallaken wata. Haka sukan faɗe shi, ko ina tsammani a ce an yi tsallaken wata. Al'ada yanzu yau, alal misali, yau nawa ga wata? 11 ko 12?
Yau 12 na Bature.
Oh, okay. Haka to a ce al'adar mace ya kamata ya zo 7 ga wata, kuma ta san al'adanta in ma zai ɗan yi jinkiri bai wuce jinkirin kwana 2, 3, 4, 5 ba, ko ba haka ba? 10 ga wata al'ada bai zo ba, har a ce zuwa 17 ga wata, to aikin gani za ta fara tunanin kila ko juna biyu ya shiga, ko ba haka ba? Daga nan wata jikinsu, wasu jikinsu very sensitive, za ki ga za su fara lura da canje-canje. Sai ki ga dan malaria ɗin nan, ko kin san amarya ba dama fa ta ba ta malaria Allah da Annabi, da ta ce ta dan fara jin kasala kasala haka, tana dan jin kamar zazzaɓi zazzaɓi, sai ya ce tam ko ya samu ne, ko mutane mu sun san da wannan, ko ba haka ba? Yawwa, shi wanda yake zaune da ita a gida zai lura a aƙida yanzu ta ɗan canja mood ɗinta, ko ba haka ba? Yanayinta ya ɗan canza, a yawan bacci, kin gane? Yawwa, wasu ma daga nan, ko kuma wasu idan ɗan ƙara satuttuka sai kiga an fara irin su laulayin safe ɗin nan, ko abin da ake ce ma kumallo da safe, sai an yi amai. Wasu kuma dulin ranar ma gabaki ɗaya haka ake an kwarara amai. Abinci ba dama ta ji wani ƙanshi mai ƙarfi, sai a fara jin ƙoƙarin yin amai, ko ba haka ba? Wata sai ta lura da canji ita ma a nonanta, sai ta ga nonon sun ɗan ƙara nauyi, kin gane? Wata ma sai ta ɗan ji kamar suna ɗan mata zuƙi. Yawwa, so mafi yawanci dai abin da mace za ta lura da shi kenan, ta fara tsammanin cewa ƙila an samu juna, shigan juna biyu.
Na'am. A lokacin da mace ta fara ɗan jin wa'innan alamomin, likita, me ya kamata ta yi? A tunanin tana harsashe, harsashe da irin na ɗan ji wannan an ce kaza kaza, to yanzu me za a yi?
tana
Ko kuma mai gidan zai ce, to yanzu menene ina mafita?
Yawa. Ai ina ganin mafi yawanci in aka bar su, abin da za a yi daga nan wurin shine sai je a je a yi PT, ko ba haka ba? Tunda yanzu a chemist ake PT.
Gaskiya.
Yawwa, mafi yawanci tun ba na fitsari ba.
Wani ma da kansu ma za su yi a ɗaki.
Wasu ma da kansu za su yi a ɗaki. Yawwa. Mafi yawanci za mu ce idan za ka yi PT ɗin, a yi amfani da fitsarin farko, ko idan an tashi daga bacci, tun ba idan ba a jima da tsallaken watan ba. Saboda shi ne sai ki ga idan ma cikin ne zai zama clear sosai, za ki ga layi biyun da ake so a gani idan juna biyu ya shiga. Idan kuma har abin gashi nan dai ba fayyace ba, ko ba haka ba, sai ki ga wasu su je a yi gwajin jini, shi ma a duba a gani, a ce positive ko ba positive ba. Idan positive, ciki ya samu kenan, ko? Yawa, mafi yawanci abin da suka yi kenan. Wasu tun a lokacin ma saboda zumuɗi za a iya a ce a je a yi hoto, amma kin lura mafi yawanci aka yi hoton nan sai ki ji an ce to gashi nan ne, gashi nan kamar da shi kamar ba shi. Nan da sai a bada shawara a ce repeat in one week.
To dole ai.
Repeat in one week. To dalilin shine dama lokacin da kika yi PT ya nuna positive, tun ba na jini ba, ya kamata sai kamar bayan sati guda ne sannan za a ga wani abu da zai tantance mana cewa ciki ne, kin gane? Kuma cikin ya zama a cikin mahaifa, ko ba haka ba? Yawwa. To mafi yawanci da abin da mutane suke yi kenan, daga wannan gwajin jinin zuwa wannan hoton da zai nuna cewa ga juna biyu nan a cikin mahaifa, ai kin ga shikenan an riga an tabbatar da cewa akwai samun juna biyu.
To alhamdulillah, gashi an tabbatar cewa ciki ya tabbata. To me ya kamata a yi next?
Sai an muna murna kenan ko?
Yaushe ne To irin kuma a wani lokaci ne yake zama positive ɗin nan? A wancan ɗazu kin maganan PT. To shi PT ɗin nan yaushe ne kan zama positive?
Yanzu wannan kin san tambaya ne da yake da harka da fiƙon aure da.
Da fiƙhun ciki da makamantan haka. Yawwa, abinda muka sani, shi wannan sinadarin da ake gwadawa na PT ɗin, ai shi ake ce ma sinadarin beta HCG. Shi ciki shi yake sakin wannan sinadarin a cikin jinin uwa, ko ba haka ba? Yawwa. To kuma mun san cewa samun ciki ana yin shi ne idan mace ta saki kwai, ko ba haka ba? Idan an yi jima'i 'yan kwanaki kafin sakin kwai ko kuma 'yan kwanaki bayan sakin kwai, ko ba haka ba, cikin wannan satin nan na tsakiyan wata. To a lokacin da kwai da kwan maniyyi suka haɗu suka zama ɗaya, ai sai su fara tafiya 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 cikin bututun da yake haɗa shi wannan kwan da cikin mahaifa, ko ba haka ba? To wannan tafiyan mafi yawanci yakan kai a ce kamar kwana 3 zuwa kwana 5. Nan da kwana 5 wannan ƙwayan halittan yanzu shine sai ya isa cikin mahaifa. Idan ya shiga cikin mahaifa, cikin an kwana 1 kwana 2 kuma sai ya fara samun wurin da zai manne a cikin mahaifa ya fara yin girma. To idan kika haɗa lissafin gabaki ɗaya, ai kin ga wato daga sakin ƙwan mace zuwa sati guda ne ake sa ran cewa wannan ƙwayan halittar ya je ya samu wuri a cikin mahaifa. To wannan samun wurin a cikin mahaifa shi ke sa sai uwa ta fara a fara halittar uwa, wato placenta kenan ba. To shi ne kuma yake sakin wannan sinadarin. To daga sakin ƙwan mace ta samu juna biyu har zuwa a fara ganin wannan positive ɗin nan sati ɗaya ne. Wurin sati ɗaya ne. To amma abin da muke amfani da shi na jini ko na fitsari, shi ba lallai ba ne ma ya gani cikin sati ɗaya ne. Sai dai idan an yi wanda ake duba level ɗin, ake sa akwai wanda ake cewa quantitative beta HCG wanda zai nuna level ɗin. Mafi yawanci idan ya ƙasa da 5 za mu ce babu juna biyu. Amma a ce yan wannan bayan sati gudan kika duba, za ki ga ya wuce 5 ɗin, wato juna biyu ya samu. To sai ya kai wani level, mafi yawanci za a ce ko 25, wani kuma gwajin za ki ga 50, to shi ne gwajin fitsari ko gwajin jini zai iya ya tantance. To daga lokacin da shi sinadarin ya fara saki a jini, cikin 'yan kwanaki shine sai a fara iya a gani idan an yi shi wanda ake cewa positive ko negative. Kin gane? To ashe idan kika duba kiyasin gabaki ɗaya, a lokacin da idan al'adan kina sa ran ya zo ranar 12 ga wata ne, sai bai zo ba. Idan kika yi 13 ga wata, idan gwajin jini ne za a iya a gani. Kin gane? Idan aka ƙara 'yan kwanaki kaɗan, kwana 2, 3 zuwa 5, ko da gwajin fitsari ne idan kika ba idan fitsarin safe ba ne na farko, shi ma za a iya a gan shi positive. Amma duk waɗannan ba lallai ba ne in an yi scan a gani. Sai an bashi shi ma kuma wani kamar sati guda tukunna, sannan shi idan an yi scan sai a ga alamun cewa akwai juna biyu kuma juna biyu yana da lafiya. Ba lallai ba ne a lokacin a ga zuciya, kin gane? Yawa, saboda ko shi ma hoton, ai akwai hoton da ake ta gaban mace, tun ba idan ana tunanin ko akwai matsala ba, akwai wanda kuma ake yi ta ciki. Wanda ake ta gaban mace shi ya fi nuna duka, ya fayyace komai da komai. Shi kuma na ciki shi sai bayan kwanaki sannan yake iya fayyace komai da komai.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ga lokaci ya ɗan fara hararo mu. Amma dai alhamdulillahi ai mana bayani akan alamomin me ya kamata kuma a yi kuma yaushe ne ake tabbatarwa. To ai mun ji jigogin al'amura insha Allah.
Amma kuma kan mu manta cewa kin ga ko da a ce bata yi preconception ba, wato abubuwan da ya kamata ta je ta nemi shawarwari kafin samun juna biyu, yanzu wani chance ɗin ta samu, ko ba haka ba, tun ciki yana ɗan ƙanƙani ta je magungunan da bai kamata ta daina sha ba, ta daina sha magungunan da ya kamata ta rinka sha, folic acid, ta maza maza ta fara. A ce ki ɗan kiyaye abinci masu gina jiki da makamancin haka. Lokacin ma ko ba faɗa miki ba, zaki zo kin fara ci, cinki ya ƙaru ba yadda kika saba ba.
Za a rage cin Indomie da biskit da Coke.
Sister, Allah ya miki albarka, kin tado min Indomie inda ya fai maka kai. Wallahi a kiyaye Indomie da ciki, a kiyaye Indomie da ciki da Coke da wani kika ce?
Biskit.
Da biskit da buns da puff puff ba, kayan fulawa, small chops. Lokacin da suke koma kayan itatuwa da kayan marmari, ko ba haka, da ganyayyaka, a gyara abinci yadda ya kamata, saboda ko a lokacin nan akwai ɗan sauran chance, ko ba haka ba, da za a gyaggyata abubuwan da ya kamata a gyara kafin ɗa ya gama halittar ɗa ya gama wannan.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Likita, muna godiya ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya yi wa zuriya albarka. Daga nan ina ganin mun zo ƙarshen wannan shiri namu a yau insha Allahu. Sai idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Zan ƙara karanto mana namban mu na WhatsApp ga masu tambayoyi. Ɗazu na faɗa amma zan ƙara saboda amfanin tambayoyin.
Number na WhatsApp wanda za a rinka turo tambayoyi shine 08143646953, 08143646953. Da haka nake cewa fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.